Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Mai biɗan yi muna sheri wadda nasarunmu sun bar ƙasa, ko ɗan ƙasa ne zai barin ƙasa insha Allah bai sani ba.
Tofa turkashi. Jawaban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya kenan, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda muka tsakuro muku a takaicen takaicewa. Bayanai ne dai wanda ya yi su a jihar Maradi a cikin ziyarce-ziyarcen da yake yi a faɗin jihohin jamhuriyar Nijar. Shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya sha alwashi tare da ƙudurin duk wani wanda yake shirin cutawa jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasa ne, yadda nasaru suka bar ƙasar to shi ma zai bar ƙasar insha Allahu, kamar yadda ya bayyana a cikin jawabansa. Masu sauraro, bara dai mu ɗan sanya muku wannan jawabai, daga bisani sai mu ɗora da sharhi kamar yadda muka saba. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Nijar iko Allah ce, ba a iya cuta ma Nijar. Ɗan Nijar bayin Allah ne, ba a iya cuta ma ɗan Nijar. Kuma wanda ya ce yana iyawa, mu babu jayayya da shi, da Allah za mu bari shi. Musamman lammanmu in sun tsaya wadda sun kai mun ka kori nasara ko halbi guda ba a yi ba. Sun yi 4,000 da anya mai zube. Yau in ka tai ko guda na magani ba ka samu. Ba su san sa da sun ka bar ƙasa ba. Duk mai yi muna lalan nuhi, mai biɗan yi muna sheri wadda nasarunmu sun ka bar ƙasa, ko ɗan ƙasa ne zai barin ƙasa insha Allah bai sani ba. Bayan tsaro ya tabbata, mi yayi sarwa? A sama ma ɗan ƙasa abinci. Mu aiki tukuri, kowa ya tsaya ƙasar shi ya yi ma ƙasar shi aiki tukuri fi sabilillahi. Ya yi ku ce ku zo ku yaƙe mu, Allah bai bari. Mun tabbata da wannan, Allah bai bari, tunda mu ba mu da niyyar cuta a zuciyarmu, Allah bai bari a cuta muna. Yan ƙasa ba su da niyyar cuta zuwa ga ƙasarsu, Allah bai bari a cuta musu. Arzikinmu Allah ne ya ba mu. Mai wannan ba mu mun kasa shi cikin ƙasarmu Nijar ba. Iraniyan wannan zinariya da ake nan ana muhana da ita, babu wanda ya ce shi ne ya ƙirƙira ta, ya sarrafa ta, ya turbuɗe ta. Allah ne ya turbuɗe. Abinda Allah ya turbuɗe, kai ɗan adam kana iya cewa ka hana a unhwana da shi? Ba shi yiwuwa, bai yiwuwa. Kenan su ba kansu galgadi, su yi ma kansu galgadi. Niger ikon Allah ce.
To, madalla da ɗan takaitaccen jawabai dai wanda muka tsakuro muku, jawabai ne masu tsada, gwalagwalan jawabai. A takaicen takaicewa dai, saboda muhimmancin wayannan gaba muka tsakuro muku, domin tabbas shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya dai Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kullum fatansa bai wuce ga jamhuriyar Nijar ta hau turba madaidaiciya ba, ta hau turbar da za a zo ana son barka, ta hau turbar da za a zo ana dukkan wasu maganganu na farin ciki da murna da kuma ya matsitsi ga makiya kenan. Nijar ikon Allah ce, kamar yadda Birgediya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya bayyana. Duk mai shirin yi mata zagon ƙasa, duk mai shirin yi mata wani ƙulla-ƙulla kenan, to ya shirya barin ƙasar kamar yadda turawan mulkin mallaka da kuma Yahudawan nan suka bar wannan ƙasa. To tabbas shugaban ƙasa ya ƙudura aniyar duk wanda ya wannan shiri na makirci, to dole shi ma zai bar wannan ƙasa, kowaye shi, kamar yadda ya bayyana. Ya yi kira ga 'yan ƙasa kan a tahi tsaye kamar yadda dai kuka ji, inda ya buƙaci 'yan ƙasa su tahi tsaye domin ganin sun tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Gwagwarmaya yanzu aka fara ta. Arzikin Nijar dai na 'yan Nijar ne, jamhuriyar Nijar Yanzu ta ɗau hanyar ci gaba, ci gaba mai ɗorewa ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa bayan tsaro sai batun cimaka, wanda a yanzu haka shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ke ci gaba da fafutuka don ganin an samu cimaka a faɗin ƙasar, wanda ya sha alwashin za a wayi gari a faɗin jamhuriyar Nijar wataran sai an fita da cimaka zuwa ƙasashen duniya, ba wai a dinga shigo da cimaka ba a cikin faɗin ƙasar. Bayan yi ƙoƙari da kuma yunƙuri da gwamnatinsa ke yi wajen ganin an tabbatar da tsaro mai inganci tare da haɗin gwiwar ƙasashen AES ƙarƙashin jagorancin shugabansu Janar Assimi Goita. Wannan al'amari na tsaro dai shi aka sa a gaba, domin tabbas shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yana so ya ga an tabbatar da tsaro. Wannan ta sa a koda yaushe duk jihar da ya je kan kai ziyara a faɗin rundunonin sojojin jihohin domin ƙara musu ƙaimi da kuma tabbatar da cewar sun samu kuzari domin ci gaba da aiki tukuru ba tare da sun gaza ba. Ala ayyi halin dai, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa ya sha alwashin batun ci maka bayan batun tsaro, kowa ya tayi tsaye ya yi wa ƙasarsa aiki tukuru kamar yadda ya bayyana. Batun uranium da mai tare da zinare duk Allah ne ya azurta su da shi a jamhuriyar Nijar. Duk mai ganin cewar zai yi kawo ƙarshen wannan al'amari to zai ja da ikon Allah ne, kamar yadda ya bayyana a cikin jawabansa a jihar Maraɗi wanda muka tsakuro muku su. Masu sauraro, sai ku tashi tsaye ku biyo mu a sannan hankali, domin har kullum ƙoƙari muke wajen kawo muku dukkan rahotanni da bayanai masu tabbatar da ci gaba a jamhuriyar Nijar. Kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar da mu tashi tsaye domin kama ma wannan gwamnati. Gwamnati ce ta Allah, gwamnati ce ikon Allah wacce Allah ya kawo ta, wanda al'umma dai suka tashi tsaye suka mara mata baya. To a yanzu haka sai a ci gaba da mara mata baya domin tabbatar da dukkan al'amura sun tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace. Bayan gunaguni da gutsuri tsoma na cewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ba zai iya fitowa ya yawo a faɗin jihohin ba, sai yanzu ya ba wa maƙiya kunya, ya kawo ƙarshen dukkan wasu masu gunaguni a faɗin jamhuriyar Nijar da ma wajen jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suke ganin ba zai iya wannan balaguro ba. Sai gashi a yanzu haka al'umma dai na ta tarbarsa hannu biyu, al'umma na ta karɓarsa hannu biyu cikin farin ciki, cikin annashuwa, wanda a zahirance ma iya cewa ba a taɓa yin shugaba kamar shugaba jamhuriyar Nijar ba, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, a faɗin Afirka ma baki ɗaya. Kamar yadda dai muka gani, tarbo na musamman shi yake ci gaba da samu a faɗin ƙasar. To masu sauraro, muna fatan Ubangiji Allah ya mai da shi birnin Yamai lafiya ya kuma taimaki jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji.